Assalamu alaikum. A wanga bidiyo zan yi introducing ɗinku zuwa ga CoinGecko. CoinGecko powerful tool ne na tracking ɗin cryptocurrency prices, trends da kuma market data. Great tool ne ma beginners waɗanda ke son su zama cikin sani a harkar cryptocurrency space. Ga wanga tutorial zan yi walking ɗinku through gaba ɗaya sign up process ɗin da yadda za ku yi navigating cikin platform ɗin. Kar ku manta, CoinGecko suna da mobile app da kuma web version. So both mobile app ɗin da kuma web version ɗin similar interface ke gare su da ɗan canje-canjen features. Amma duk abin da na faɗi ga bidiyon ga ko kuma na yi ga bidiyon ga, mostly ana iya replicating ɗin shi ko ga web version ɗinsu. So idan kuna son ku yi aiki da both web version ɗin ko kuma ku yi downloading mobile app ɗin ma Android ko kuma iOS ɗinku, kuna iya zuwa ga App Store ko kuma Play Store ku yi downloading ɗin application ɗin. Ga wanga tutorial zan yi aiki da Android device, so zan yi downloading ɗin Android version ɗin CoinGecko. Bayan installation, in kun ka buɗe, kuna da option uku da za ku iya aiki da shi wajen creating ɗin account. Kuna da option aiki da email and password, ku yi creating account da email and password ɗinku. Kuna kuma da option aiki da already logged in email ɗin da ke ga device ɗin. So ga waɗanda ke da Android suna iya aiki da Google, continue with Google su yi login. Waɗanda ke da iOS device kuma suna iya aiki da continue with Apple su yi login. Ga wanga tutorial zan yi aiki da continue with Google tunda ina bisa Android device, so zan yi aiki da email ɗin da ke ga device ɗin in yi sign in ko in yi creating account. So bayan na danna continue with Google, zai yi sign in ɗina in zuwa ga sabon account ɗin. So in yayi loading, wanga interface wajen adding coin ne ga portfolio. To zuwa gaba zan explain ɗin yanda ake adding coin ga portfolio, don haka zan danna skip, zan yi skipping ɗin shi ta sama. Nan wajen enabling dark mode ne, zan yi enabling ɗin dark mode don ina son dark mode. Sai wajen currency ɗin ga. Wajen currency ɗin yana za ka iya canza currency zuwa ga wani currency. By default yana nuna in USD. So kana iya canja shi zuwa currency ƙasanku depend on currency da kake son ya zanka display ma exchange rate ɗin kowane coin a cikin wajen. So kamar yanzu ina iya mai da shi zuwa NG, NGN, amma na dai na fi son barin shi ga USDT tunda ko ga exchange a USDT zan gan coins ɗin, don haka bai da amfanin mai da shi zuwa naira. So in kun buɗe interface ɗin ga zai nuna muku, by default zai sauko da ku wajen interface tab ɗin market, sama kuma yana ga cryptocurrency, nan list ɗin cryptocurrencies ne. So tab na biyu tab ɗin categories ne. Wanga categories yana classifying ɗin kowane currency zuwa wani categories kamar NFT da kuma meme coins hakan ga da kuma AI categories, kamar duk wani category dai da kun ka sani wanda akwai kamar an yi building community bisan shi, za ku cimma ya yi classifying ɗin shi cikin wajen categories ɗin nan saboda ku yi saurin ganin coins ɗin individually. So next tab shine tab ɗin NFT. Now NFT, duk wani abin da ke da alaƙa da NFT, in dai an yi listing ɗin shi bisa CoinGecko, za ku cin mishi nan da price ɗin shi da 24 hour change ɗin shi da kuma market cap ɗin, za su yi listing ɗin shi wajen NFTs. Duka coins ɗin nan kuna iya searching ɗinsu individually, amma sun yi shi based on categories ko kuma tabs tabs saboda sauƙin addressing ko kuma sauƙin neman coin idan kun shigo ga applications ɗin. Next tab ɗin da za ku cimma kuma shine tab ɗin exchanger wanda ke gaba. Now tabs ɗin exchanger ɗin yana rating ɗin exchanger based on trust level da kuma based on 24 hour volume da na transaction ɗin da ke faruwa bisa exchanger ɗin. Sannan akwai trust level kamar wajen da kuka ga ɗan percent ɗin nan ko 10 out of 10, yana rating ɗin exchanger ne based on level of kamar trust ko commitment ɗin da ke ga exchanger ɗin. Idan mun ka je ƙasa kuma za ku ga akwai tab ɗin portfolio. So tab ɗin portfolios ɗin wajen managing ɗin portfolio ne ko tracking ɗin price. Yana da option biyu na watch mode da kuma normal portfolio mode. So ga watch mode ɗin ana aiki da shi wajen tracking ɗin price ɗin cryptocurrency ne. Kana iya setting price ko kuma ka yi setting ɗin coin ya zanka tracking price. Idan an samu price shift, yana iya notifying ɗinka cewa ƙilan Coin kaza ya faɗi ko coin kaza ya tashi ta notification. While a ainihin portfolio mode ɗin shi ne ke da option ɗin ka yi adding ɗin investment ɗinka in kamar ka siya coin. Normally idan mutum ya siya coin, ya kamata akwai inda zai rubuta okay nawa ya siya coin ɗin, sannan zai iya ganin riban shi ko faɗuwan shi ba tare da ya ma shiga exchanger ɗin ko ya je ya duba wallet ɗin shi ba. So ta cikin CoinGecko kuna iya aiki da portfolio function ɗin nan ko feature ɗin nan ku yi tracking ɗin investment ɗinku ko kuma holding ɗinku na cryptocurrency kai tsaye. Daga kun yi setting, kuna shiga za ku gan ko faɗuwanku. So kamar nan kun ga na yi adding ɗin watch mode, na yi adding ɗin currencies, na sa Solana, Ton da kuma Sui. So kun ga kowanne yana nuna 24 hour shift ɗinsu, ga gain ɗinsu nan green, while red ɗin percentage ɗin da sun ka faɗi ne within 24 hours. Sannan ga market cap, kowanne yana nuna market cap ɗin shi. So idan muka je ga portfolio mode, shi kuma nan kana iya adding ɗin investment ɗin ka ko kuma holding ɗinka na coin, ka gan ribanka ko kuma faɗuwanka based on tashi da faɗuwan kasuwan ɗin. So kamar yanzu bari mu yi adding ɗin coin mu ga yanda yake aiki. Kamar yanzu zan yi adding ɗin Ton. Idan na danna Ton, zai nuna min wajen price. Price ɗin ga na price per coin ne, nawa na siya coin ɗin. Kun ga a ce kamar na siye shi 2.5 USD. Na siya quantity ƙwara 1,000 wajen quantity, ƙasa kuma total zai yi calculating ɗin nawa na kashe duka ga ƙwara 1,000 da na siya lokacin. Wajen date, kana iya setting ɗin date ɗin da ka siya coin ɗin. Kun ga nan kana iya shifting, kamar yanzu bari in gurgusa shi in mai da shi zuwa, let's say, 2022. Sai kuna iya selecting date da rana da kwanan wata. Idan kuna son ma ƙarin details, kuna iya shiga wajen time and fees ɗin ga da notes. Idan kuka danna, yana da option ɗin ku yi adding ɗin har lokacin da kun ka siya coin ɗin, daidai time ɗin da kun ka siye shi. Kuna iya zaɓa time ɗin. Kamar yanzu bari in zaɓi in ce ƙarfe 3 a random time dai. Sannan fees ɗin da kun kai encountering. Normally in kun siyi coin ga either exchanger ne ko ga DEX, dole akwai fees ɗin da za a caje ku. To kuna iya sa shi nan don ya calculating har da fee ɗin da kun ka sa wajen siyan coin ɗin, saboda ku ƙara samun accurate estimate ɗin earning ɗinku na both riba ko kuma loss